To masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Mata a Don Gari. Shirin Mata a Don Gari shine da kan zo muku daga nan tashar Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin kan nemo masana ne domin mu tattauna batuttuka kama auratayya, soyayya, zamantakewa har ma da tarbiyya baki ɗaya. Da fatan mun da ku cikin ƙoshin lafiya. Allah isa haka, Allahumma amin. Suna kamar kullum Nazifa Idris Salanke ke farin cikin kasance tare da ku daga yanzu har zuwa sa'ilin da za mu yi sallama da ku domin yi da wannan shiri. A tare da ni dai ina tare da manyan baƙi a kowane mako wadda a kowane lokaci wadda muke tattaunawa dangane da abubuwa musamman ma da ya shafi mu mata da kuma ahalinmu. A yau za mu duba maudu'inmu na wannan rana, zanga-zanga a cikin ƙasa ta Najeriya. Shi ne taken wannan shiri da za mu duba kuma ita ce maudu'inmu insha Allah. A tattare da ni a cikin wannan zaure, a hannuna ta dama nan kusa da ni, ina tare da wato Hajiya Aisha Ismail wadda aka fi saninta da Anti Dada. Wato Hajiya Aisha dai ita fitacciya ce wadda aka sani kuma da kan yi fashin baki dangane da al'amura da ya shafi wato mata da kuma ƙananan yara. Hajiya Aisha, barka dai da kasancewa.
Amin wa alaikum, sannu da zuwa.
Yawa.
Ni ne zaki ce sannu da zuwa.
Eh, muna godiya. Ta tattare da har ila yau kuma ina tare da wato 'yar siyasan nan Hajiya Aisha Suleiman wadda aka fi saninta da Manshau. To barka dai da kasancewa.
Barka dai, Hajiya Nazifa.
To da fatan dukkaninmu insha Allahu za mu tattauna inda ya kamata. Masu kallon mu, a ɗan dakace mu, insha Allahu muna dawowa. To masu kallon mu, barkamu da dawowa, da fatan an gyara zama domin jin wannan wato kasance tare da mu da kuma jin yadda tattauna namu za ta kasance insha Allah. Kamar da na ambata muku, mun dawo kuma za mu tsunduma ne kai tsaye cikin wannan tattaunawa namu ko cikin wannan shiri. Duba da cewa zanga-zanga a cikin ƙasa ta matasa sun zage bakin dantse sun ce su fa sai sun gabatar da wannan zanga-zanga. Shin Hajiya, dangane da abin da ya shafi wannan zanga-zanga, menene tasirinsa a tattare da mu musamman ga matasan ƙasa ta Najeriya?
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko tukuna ma, menene shi zanga-zanga? Zanga-zanga za mu ce kaman a ce protest, taro ne wanda maybe abu ne wanda aka yi maka baka ji daɗi ba, kake so ka fita ka nuna cewa abun nan da hukuma ta aiwatar a kanka baka ji daɗin shi ba. Idan za mu bi kyakkyawan ma'anan zanga-zanga, bai ce a cikin zanga-zanga ka ci hakkin wani ba, ko ka wulaƙanta wani, ko ka zalunci wani, ko ka ƙona dukiyan wani ba. Ita zanga-zanga an yi maka abu ne wanda baka ji daɗi ba, hukuma ta yi maka baka ji daɗi ba, ka fita ka nuna fushinka. Fushinka nan da kai da wanda kake ƙona dukiyan shi da wanda kake zalunta da wanda ka daka, duka kuna cikin sahu ɗaya ne, domin ku ne aka ƙuntatawa. Za ku fita ku yi zanga-zanga. To amma wannan karon tsoron da kowa yake ji ba zanga-zangan ake tsoro ba. Ana tunanin akwai 'yan ɓata gari wanda a duk lokacin da aka ce za a yi zanga-zanga za su fita su zalunci mutane, su ha'inci mutane, su ci hakkin mutane. Wani ma yana zaune yana jira a yi domin ya shiga hakkin wani ne. To a nan yana da kyau mutane su gane menene ma ma'anan wannan abu, me dalilin yinsa. A yanzu mun ce dalilin zanga-zangan nan saboda gwamnati an takura mu a ƙasa. An takura mu daga abincin da muke ci, Daga ruwan da muke sha, daga makwancinmu, daga wurin aikinmu, daga tafiye-tafiyenmu, gaba ɗaya an ɗaure mu a ƙasa. Ba mu da ta inda za mu yi walwala. A gidanka in haya kake biya, ɗan mai haya ya ƙara kuɗi saboda kuɗin siminti ya ƙaru, kuɗin komai ya ƙaru, wutar lantarki ta ƙaru, kuɗin ruwa ya ƙaru. To in fact wayan nan da muke riƙe da ita ta hannu, ita ma sun ƙara wani abu. To sai ka ga cewa rayuwarmu gaba ɗaya 'yan Najeriya an ɗaure mu. Ya kamata mu fita mu nuna wa gwamnati ɓacin ranmu da rashin jin daɗin da muke ciki, amma muna tsoro saboda wani waninmu da shi kuma buƙatansa ba haka ba ne. Shi buƙatansa ya fita ne ya ha'inci mutane, ya zalunci mutane, ya fasa shagon wannan, ya ƙona gidan wannan, ya shiga hakkin wannan, ya buge wannan, shine bukatansa. Amma mu a 'yan Najeriya, a mata da matasa, mu ne masu zaɓe. Ko ka zaɓi APC ko baka zaɓi APC ba, in gwamnati ta riga ta shigo, kana cikin wanda kuka zaɓi APC. To APC tana mulki, ba mu ji daɗin ɗaukan hannun da ta riƙe mu da shi ba. Muna neman ta juya hannu, ta canja mana, ta kawo mana sassauci, domin ba mu yi zaɓe domin a sa mu cikin wannan azabar ba. An sa mu cikin azaba da ukuba wacce duk inda ka haɗu da ɗan Najeriya yanzu, abin da zai tambaye ka, yaya gefenka? Shinkafa, kun karɓi mulki muna sayan shinkafa 10,000, yau shinkafa har ta kai 80,000. Babu abinci, babu ruwan, babu komai.
Babu sauƙin su man fetur da sauransu.
Ba sauƙi Ko'ina. Ga 'ya'yanmu, danginmu, 'yan uwanmu su fita daga Najeriya su shiga Sahara, su tafi kan ruwa, su mutu cikin teku. To wahalan ya yi yawa. Gwamnati ta rufe idonta, ba ta so ta san menene muke ciki. Gwamnati ta maida, kuma idan muka yi magana sai a maida mu saniyan ware. Domin me? Sai a nuna, sai a raba kawunanmu, a nuna e don wannan musulmi ne, wannan Kirista, a don wannan bai Kuma duk wahala muke ciki.
Kuma duk wahalan ga ɗaya ne.
Gwamnati ta riga ta gane cewa akwai waɗanda suka jahilci addini, suka jahilci ƙabilanci, suka jahilci wuraren zama. Dalili a ce South and North, wa'annan 'yan South ne, wa'annan 'yan North ne, a'a, wa'annan Yarbawa ne, wa'annan Hausawa ne.
Duk dai a gwara kanmu a rasa ta inda za a taro.
An
In aka tarbo nan sai a buge can.
An haɗa kanmu, an matse, an takura mu, muna cikin azaba, ba ta inda za mu fita mu yi kuka a ga hawayenmu.
Allah ya fitar da mu baki ɗaya. Honorable, zan ce da ke kin dai ji turka-turkan da ake fama da shi a cikin ƙasa. A naki gefen ko a naki ra'ayin, kina da ra'ayin wannan zanga-zanga da ake yi, shin a zarce da shi koko a ji sama Allah sama annabin da shi shugaban ƙasa ya yi, ya ce dan Allah dan annabi a yi haƙuri a ƙara bashi lokaci, wadda su 'yan ƙasa suke ganin cewa ai babu wani lokacin da ya kamata a bashi da ba a bashi ba, tunda a lokacin da aka zaɓe shi, ranar da za a rantsar da shi ya kama bakin aiki, a ranar ya tsaya daga shi sai mataimakinsa, ba ya da ɗan majalisu, ba shi da ministoci, ba shi da wannan, a nan wurin ya tsaya cikin daƙiƙu mintuna ya ce ya cire kuma ya tafi, ya tafi kenan, ya cire tallafi. Amma cire tallafin nan da aka cire, an cire ta ne domin za a ga da kyau nan gaba. Shekara ɗaya har yanzu ba a ga da kyau ba, wadda ake ganin cewa akwai wasu ma'aikatu, wasu ayyuka da dama wadda gwamnati in suna son ya kasance a gaggauce ake yin ƙoƙari a zartar da shi. Ta naki fuskar da hangen da gani a matsayinki na wata ta san al'amuran yau da kullum, ya kike ganin wannan al'amari?
To, masu kallon mu, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Gaskiya ni bana goyon bayan ai zanga-zanga. Ba kuma don ban san kunci ko takurar da muke ciki ba, don gaba ɗayan muke cikin wannan lamarin. Muna fama da rashin kuɗi, Rashin yunwa, ga cire wannan subsidy da aka yi duka muna ina ɗaya daga cikin waɗanda ke sa ran cire subsidy ɗin zai kawo wasu abubuwa da yawa na ci gaba ko sauƙi ta wani wuri. To amma dai har yanzu Allah dai bai nuna mana
To shi yasa aka matasa suka ce za su yi zanga-zangan ai domin a gane.
Matasa sun fito suna so su yi zanga-zanga. Tabbas wannan yanayi da ake ciki, tunda ana cewa zanga-zanga ko haram ce, tabbas eh, tana iya halatta, to amma kuma fa ta haramta.
Halattacciya ce a dokar ƙasa.
In ta halatta ta dama, to za ta haramta ta hagu, saboda fitintunu da implications da za su biyo bayan wannan zanga-zanga. Do tunda kuma ta fitina za ta iya biyo baya, to kin ga ya zama ta zama kawai haramun ne. Saboda wannan zanga-zangar da kike gani in ta faru, wani fa yana nan ba gurinsa zanga-zangan ba, zai iya yiwuwa wani ma na bin shi wasu manyan kuɗi. To a dalilin wannan zanga-zangan da za a yi, sai ya samu dama, sai ya je kawai sai ya kashe shi. Wani na jin haushin wani ya mallaki mota, yana ganin motar kan titi sai ya fasa ta. Wani na jin haushin wani na da gida kaza, to a dalilin wannan zanga-zanga sai je kona wannan gidan. Kawai shi fa ba burin shi zanga-zanga ko wahalar ko matsalar da ake ciki ba fa, kawai zuciyar shi dama tana da wata baƙar aniya, saboda yana jin haushin wani kuma bai da daman da zai fito ya wannan abun.
Aniya.
To a dalilin haka sai kiga an ta ƙone ƙone, an ta kashe kashe, asarar dukiya nan, asarar dukiya can. To kin ga me fa'ida wannan abu? Bai da wani fa'ida.
Shi isa
Kuma su matasan mu sun ƙi su gane haka. Kuma ita zanga-zangar ba zai yiwu a ce za a tace ko a tantance waɗanda za su fito su yi ta ba. Mara tarbiya na shiga, mai tarbiya na shiga, mai zuciya na shiga, mai haƙuri na shiga, kowa da kowa ne. To tunda kowa da kowa zai shiga kaukin ga za a iya samun matsaloli da dama da za su fito. Kenya, ki duba me ya faru a Kenya, gaba ɗaya gari ya zama Allah sarki. To ina daɗi ko mafita a ce ko a ce na amfanin wannan zanga-zangai? Ba ta da shi. In kika duba Sudan yanzu haka ta zama kango, ina amfanin shi? Wallahi babu. Don haka zanga-zanga haramun ne.
A wurinki, amma dokar ƙasa ta ba da dama.
Yi dokar ƙasa ta ba da a yi zanga-zanga, amma kuma abin da zai biyo bayan bai da daɗi.
Sai dai Zanga-zangar ne ya kamata yadda ya kamata a yi ta shi ya kamata matasa su ɗauki salo domin a samu biyan buƙata.
Da a ce za a samu a yi zanga-zanga yadda ya kamata To amma kuma a wannan lokacin da muke ciki a Najeriya ba mu da wannan iko, like ba za mu iya cimma wannan gurin ba a ce za a yi zanga-zangar lumana, saboda matasa sun fusata, ba mu da kuma tsaron da ya kamata.
Saboda matasa sun fusata.
Mutum nawa ke rayuwa a Najeriya? Sama da mutum miliyan 20 kaza ko kaza. Securities nawa ke gare mu?
An kusan 200.
Ba su kai miliyan 2 ba. To za a yi su controlling din mutum miliyan 20 kaza?
Miliyan 200 ake magana.
Ba zai yiwu ba.
200.
Miliyoyi 200 ake da
200.
To,
su ma figures a sama sosai. To Hajiya, kin dai ji yadda ita da ke kin san 'yar siyasa ce, kin ji ta yadda ta bugo nata.
kin gani?
To bari mu kuma ɗan dawowa kafin mu je hutu na ɗan takaitaccen lokaci. Hajiya, a wannan abun ana ta maganar akwai ƙalubale da ke tattare da cikin wannan zanga-zanga. Shin ta yaya mu ma mata za mu ba wa 'ya'yanmu da mazajenmu da 'yan uwanmu mata shawarwari domin hango wannan fitina wadda ake ganin cewa abin nan ka iya wato ya haifar dangane da wurin neman hakkinka? To in ba a iya samun hakki ba, kar kuma a je a danne ka zo gaba ɗaya ma babu. Duba da cewa dama in za a yi irin waɗannan abubuwa akwai irin salon da ya kamata a bi, wadda a malaman addinai ya kamata su ma a ce sun taka wani rawa wadda wurin faɗakarwa da sauransu. Amma saboda ana musu zargi na shiga cikin siyasa dumu-dumu, sai zamto cewa duk abin da wasu daga cikinsu in suka faɗi ba a saurara. Ta yaya za a yi to mu yi amfani da daman da muke da shi mu faɗakar da matasanmu da kuma iyaye? Don akwai waɗanda suke da tarbiyya. Idan iyaye suka ce aka ku tafi, a'a, in za ku tafi ku je ku nemi guri ne ku zauna. To idan kai ka faɗa mana haka, in wani bai samu dama ya faɗa mana ba, ya za ta kasance?
Wato shine amfanin wannan kafa da muke amfani da ita yanzu, kafan sadarwa.
Na'am.
A talabijin ne, a rediyo ne.
Shine dama aka ce wai shi maraya idan ya ji mai uba na sai shi ma ya kasa kunne ya ji.
Sai shi ma ya kasa kunnensa.
A gaskiya a yanzu a cikin wannan takuran da ake ciki da tsananin rashi, idan aka ce za a yi zanga-zanga za ta ɓalle. Saboda in kika ga zanga-zangan Sudan ya faru ne saboda kawai ƙarin kuɗin biredi.
Biredi.
Yanzu Sudan ta zama no go zone.
Babu.
Duniya ma gaba ɗaya rasa ma wani position za a aje ta, kuma dama yadda take. To mu kuma a nan arewacin Najeriya mu muka fi jin jiki. Wato duk wahalan da ake, mun fi jin jiki saboda yawancin industries da suke arewa, su masaka, su waye, an rufe. Ba mu da industries ba inda.
Babu masana'antu duk da wasu abubuwa sai a hankali.
Ba masana'antu.
To Majiya, bari in dakatar da ke anan. Masu kallon mu, bari mu dan je mu dan tsahirta, insha Allah muna dawowa yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kamar da an fata muku, zamu je ne mu dan shakata, kuma mun dan huta kaɗan mun dawo saboda mu dora daga inda muka tsaya. To Ajiya, barkamu da dawowan ku duka baki ɗaya.
Barka.
Ɗazu mu kina bayani dangane da abin da ya shafi maganar tattalin arziki, yadda ake fama da matsalolin rashin wa'annan abubuwa.
Kuma babban damuwa a arewa rashin ilimi, kuma ba mu da leadership, ba mu da shugabanci. Shugabanci, inda a ce zanga-zanga za a yi, akwai wanda yake leading, akwai wani ko wata ƙungiya, an fito a ƙungiyance. In ma mutum dubu nawa ne, akwai wanda yake leading. Don shi dama idan za a yi zanga-zanga a inda ya kamata, za ku rubuta a rubuce ga abin da muke so, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, duk abin da kuke so za ku rubuta. Sai ku zo ku yi ƙungiya, ku yi dandazo, ku zo ko gidan gwamna ne ko waye, ku miƙa takarda. To akwai wani zanga-zangan da ake, mutane su ce sun zauna sai an biya musu buƙata. Kaga zama za su yi a wurin, ba su taɓa kowa, ba su sha, ba abun da yake haɗa su da kowa. Su bukatansu a biya musu wannan buƙata da suka kawo. Sun kuma kawo buƙata a rubuce, sun miƙa, suna jira. A nan za a samu wani, oke, wani zai fita ya addressing ɗinsu ne, ya ce to mun ga abun da kuka kawo kuma za mu yi a kai, mun ba ku lokaci kaza. To kaga ya baza mutane za su koma, sai su jira wannan lokaci da aka bayar, an ansa kiransu. Idan sun zo da buƙata 10, idan aka taimaka aka yi musu huɗu a ciki, to ai an yi wani abu.
An dan sassauta.
An sassauta. To amma mu yanzu zanga-zangan nan da aka doso, ba shugabanci, ba a ce ga waɗanda za su yi ba, a'a, wani societal group ne, a'a. Kaga EndSARS da suka fita, abun da yanzu ya kawo mana damuwa shine wato da aka fita sai EndSARS, arewa ba su shiga ba. Abun da ya sa kuma arewa ba su shiga ba, EndSARS ɗin nan, EndSARS suwa suka addaba? Yawanci 'yan cyber, masu sace-sace a kwamfuta, waye-waye ɗin nan, su ne suka addabi mutane. Su kuma SARS su suka addabe su. So ba abu ne wanda mu a arewa ba mu da wa'annan da yawa har yanzu. Amma a kudu
Bunduko kaɗan.
A kudu akwai, amma ba su da yawa, ba su fitini mu kaman can ba. Amma a kudu kana kwance kana riƙe da wayanka, wani na kwashe kuɗi. Wani yana kwance akan katifa, ko zanin gado babu, ya maka waya ya ce wai gashi nan shine daga bankin ka, ba ni namba, ka bashi namba. To duk irin wa'annan ne suka addabe su. Su kuma wa'annan 'yan SARS su suke kwashewa, kuma su suka fita da wannan protest na 'yan SARS. Mu a arewa 'yan SARS me take mana? Barayin gida.
Sosai.
Kama barawo a gida, wani ya yi duping ɗin mutum, wani ya irin wa'annan ne mu suke. To mu a arewa ai taimakon mu suke yi. To amma su wannan protest nasu kenan, kuma it was almost successful domin it was organized.
Amma mu yanzu a Arewa, wannan abun zanga-zangan, Hajiya, ke ne a gidan jarida, in tambaye ki, waye shugabanta?
Eh, to aka mu ma tambayar da muke yi kenan har yanzu, amma
An gaya muku mutum ɗaya da aka ce yana shugabanci?
Amma ba a faɗi ba, babu shugaba da aka nuna shi a fili. Amma ai akan maganganun da ake ta ba da shawarwari ma su gwamnati shine su yi ƙoƙari su nemi organizers ɗin. To ta ina za, in babu organizers, ta yaya za a nema? Tunda har kin ji su 'yan ƙungiyar ƙwadago suna ba da shawara akan cewa a nemi fa organizers ɗin nan kafin a kai wannan wata ta Agusta, 1 ga watan Agusta. To ai kaga akwai su kenan, amma mala'ikun ɓoye, tunda ba su fito fili ba.
Organizers, yanda kike faɗa nake ji, nake faɗa, wannan take ji, ake faɗa, kowa yake ji, Haka ne abun yake.
Haka ake ta ji.
Ba wai wani ne ya fito a organize. Ai idan har zai yi organizing protest, dole ne za a ga waye to zai delivery. Ai ba za ka fita kawai kana ai jahilci ne kawai ka fita ka fara fashe-fashe a layi ka ce kana protest. Shine irin wanda
Shi wannan ai ba protest ake kiran shi ba, riot kenan.
To ai wannan protest
Protest shi wannan zanga-zanga, bambancin zanga-zanga kenan. Su waɗanda ake tunanin cewa irin wanda yake faruwa, kamar a ce ya faru a Kenya, ya faru a can Sudan, gani ake wannan riot ne da sauransu. Amma wannan zanga-zanga, yadda ya kamata ake faɗin cewa ai shine a tafi ɗin a rubuce, sannan a ɗan ɗauki flag wanda kuwa aka rubuta abin da bukatun jama'a, a je a zauna a nuna ma da gwamnati fa ba za a tashi ba da sauransu. To amma wa'ancan da ake tsoron kada irin shi faru shine wadda babu wani, wato ba sanarwa, babu kwatsam.
A'a, su ma fa Kenya fa ba kwatsam ba ne ba fa.
Zanga-zangan ne haifar da riot ɗin.
Ai na Kenya din ma ba kwatsam ba ne, an yi ta bi, za a yi, za a yi, za a yi, har aka fita aka yi din.
Ba tare da sun ba da lokaci ba.
Ba, eh, a da lokaci.
Na'am.
Da lokaci. Ai kamar yanzu yanda muke magana ne, ke kin ji, ni na ji, wannan ya ji on the first.
Ana ta ji,
Ana ta ji on the first. Wannan faɗa, wannan zaka gani wani yayi magana a rediyo, yayi magana, an tura a WhatsApp, ya ce on the first ba tantama sai mun fita. Wannan kuma ya fita ya ce eh, ya kamata, wannan ya ce bai kamata ba. To sai mutum ya ɗauki wanda ran shi yake so. Amma babban abun shine waye shugaba, da wa za a yi negotiating.
Kama yanzu Hajiya, har yanzu ba wasu kungiyoyi wadda kuke da labarin cewa suna da?
Ba mu ga, ni dai har yanzu ban ga wata ƙungiya da ta fita ta ce mu we are responsible, mutanenmu za su. Ai in muna da kungiyoyi, is an organized protest. Akwai wannan ƙungiya, wannan ƙungiya, wannan ƙungiya sun fita. To in kuna ƙungiya kuma kuna da control, ai mai shugaban kungiyanku zai yi controlling naku, zai gaya muku in kun je ku yi kaza, kar ku yi kaza. Shine amfanin ƙungiya. Kuma mu Arewa akwai jahilci beyond duk yadda kike tsammani. Yaranmu, I think a ce 75% youth da suke tashi, 75% have never seen a wall of a classroom. They have never been organized. Akwai yaran da a ce a 75% din, 40% za su ce miki sun yi Islamiyya, sun karatun allo under malami. Kin gane ko? To amma this 25% ba sa boko, ba sa Islam, Arabiya. They are just street people, haka suka tashi. To wa'annan ɗin mutum ne ya tashi ba a gaban uwa ba, ba a gaban uba ba, ba a gaban malami ba, ba a gaban shugaba ba. Bai san ma darajan kowa ba. Ya tashi ne ya fada tasha ne, ya fada ina ne, ya buge nan, ya kaɗe can. To wannan mutumin kace za ka yi riot, ba yi da wani da zai zaunar da shi ce to in kun fita za ku je ku yi kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza. Babu fa. Kawai ka zo na zo ne, na samu dama. Haka ne fa abun yake. Amma akwai protest da aka yi which was successful, and it was a successful protest, kuma bai taɓa kowa ba, and it was a good one. Shine protest da aka yi na Abba Gida Gida.
A jihar Kano kenan.
A jihar Kano.
Na'am.
Kin ga lokacin Kanawa sun fita akan layi, ba su buga shagon kowa ba, ba su taɓa kowa ba, sun rufe, sun sa jajayen huluna, sun rufe hanyoyi. An wannan abun ya ɗan tsorata, ya girgiza ko gwamnati. To in a ce da za a samu wannan is a success.
Ba tare da an tada tarzoma ba, a yi a cikin lumana, kowa ije nemi guri.
ba tarzoma ba kowa.
Shi da an ce kwanakin ma ba fa a ce sati guda ba, kwana 10 za a yi ana wannan abu ɗaya. To inda za a bi ƙa'ida, ko kwana 2 aka ce 'yan ƙasa sun cika bakin titi, sun cika Abuja ko ina, an zo an zauna an mamaye ta bila ko ta ko ina, an zauna da ɗan flag ɗinsu, ai nake ganin cewa wannan ma ya isa wani abu.
It will have make a voice.
Ya isa wani abu. To amma gudun ɓata gari kada su shiga cikin al'amarin, su je su kai su dawo.
Amma a gaskiyar magana, a gaskiyar magana, an zalunci talaka, an cuci talaka, an ha'inci talaka.
Na'am. Hajiya.
An zo an samu talaka da spaghetti da 1,000. Ka fita ka je ka yi zaɓe don kana neman sauƙi, don kana so ka samu rayuwa kyakkyawa. An cire ɗanka a makaranta, an cire ka a gidan haya, an hana ka abinci. Shine abin da aka yi mana.
Kuma an hana ka kuka.
Hajiya, ba kya ganin cewa wa wakilanmu da muka zaɓa, me ne matsalanmu musamman a arewacinmu? Domin so tare da yawa 'yan kudanci waɗanda su suka zaɓa suka zo suna wakiltansu a nan ko a can gida, so tari da yawa suna yin ma jama'ansu abin bajinta, suna musu ƙoƙari, suna kulawa. Amma mu a arewacin Najeriya mafi yawanci ba ma kasancewa wannan ɗan majalisar tarayya ne ya zo can wato gundumarsa, ba wani abu da kake ji sai dai in abu ta kama irin ta siyasa ko kuma 'yan fati. Shin ba kya ganin cewa wannan ma wannan wani abu ne wanda ya kamata mu wato 'yan arewa mu falga, mu san me muke yi, kuma a yi abin da ya kamata a kan su ma ɗin su ringa, domin inda su ma suna zuwa suna taimakawa kamar yadda su ma wa'ancan suke taimaka ma nasu, da ba a kai irin wannan matsayin ba. Ya kike kallon irin wannan al'amari?
To, wannan al'amari daga matasan da wakilan namu, duk kowa yana da nashi laifi. Su wakilan namu sun fi ganin cewa ai tunda ana cikin matsaloli, da sun zo neman ƙuri'a za su ba da kuɗi su ɗan yi wani relief abun nan. Matasa kuma dama zuciya sai a hankali. To ba za su yi amfani da damar da suka samu a lokacin su zaɓi wakili mai nagarta ba, wanda kuma yake da kishinsu da kishin al'ummarsa. A'a, za su yi amfani da wannan 'yan ƙananan kuɗin da suka gani a lokacin su karɓa kawai su sa. To amma dai ina ganin yanzu sun fara hasala, kuma sun fara gane cewa su ma suna kan ba daidai ba, ba zanga-zanga ya kamata su fito su yi ba, su fara gyara halinsu da kuma ƙuri'arsu da za su zaɓi mutum, su fara gyara ta da yanayin yadda za su yi zaɓen, sannan su dawo in ya so wani lokacin su ce za su yi zanga-zanga.
Saboda kin ga mu akwai matsala, Hajiya, kamar ɗazu da kika yi magana. Matsalar mu shine ba mu da shugabanci, kuma ba ma son yin biyayya wa shugabanci. Domin mafi yawancin mu su waɗanda muke ganin cewa sun ci gaba, mu muna nan har yanzu ba mu kai gurin nan ba. Ai su ko da yau mai anguwa ne akan bashi hakkin shi, a bashi girman shi. Amma za ki ga mu ba mu san ma darajar shugabanni ba mafi yawanci. Shin kina ganin wannan baya ɗaya daga cikin abin da isa muke kwankwaɗon irin wannan wahala?
Wallahi Hajiya, ta wajen zaɓe, don dai muna arewa ne, 'yan kudun da yawa suna zaɓen mutane su zo su zauna su cika kujera har su gama shekara 4 ba su yi komai ba. Su ma suna da su, yadda muke da su haka suke da su. Zamani ne ya zo.
Amma sukan ji tsoron zuwa gida domin sukan musu abin arziki, su tura musu da sukan tafi.
Ina su da bindiga?
Amma mafi yawanci
Ha, ai gwanda mu ba bindiga. Wallahi bari gaya miki, a kudu fa akwai inda ba a zaɓe.
Returning kawai ake, domin INEC ba su isa su shiga wurin ba. Mutanen wurin su da ƙarfi da yaji suke yi. Don haka mu Arewa da sauƙi. Su ma kuma suna da members da suke zuwa daga kudu su zauna kujera su shekara 4 ba su komai ba, sai zaɓen su koma.
Amma suna iya komawa cikin gida kuwa?
Ba kya gani ne a social media wani lokaci?
Ai ta jefan su, ai ta jefan, sai ka ce ungulaye.
Yes, suna da shi sosai. Su ma suna da wayanda suke nan bayan shekara 4 su koma musu. Ba su kawo, ba su ma yi wani bill ba, ba su kuma ba su karɓi kuɗi su yi abu shiru. Su ma suna da shi da yawa. Ni fa a wannan abun da nake gani, mun yi kuskure, mun ɗauki demokradiyya mai tsada. Yanzu a state ɗaya ka ɗauki House of Reps mutum shida, ka ɗauki Senate uku. Wani state ɗin ma suna da reps ya fi shida, Senate uku ko huɗu. Kina ji ba? Ka tura su House, me suke yi? To ai mutum ɗaya Senate, ɗaya reps a state ma ya ishe mu. Yanzu kin ga lokacin da aka yi kita-kita za a saya musu SUVs, waye waye, kowane mutum ɗaya miliyon 140, miliyon 100, miliyon, yawan su zaki duba. Inda kowane state mutum biyu ne, wallahi sai a saya musu wannan, kuma mutum biyun za su yi abun da mutane da yawa ɗin nan suke yi.
Bayan talaka na fama da yunwa da wahala da wannan.
To sun hau katon mota sun je suna nuna musu, kuma mu muka zaɓe ku. Na ce miki ba a yi wa talaka adalci ba gaba ɗaya a tafiya.
To ta yaya ya kamata talaka ya nuna ba a maka adalcin ba?
To kawai yanda ban sani ba koya za a yi, amma dai wannan canji dole a canja shi, saboda ba ma buƙatan reps, number of reps da suke state da kuma number of Senate ba mu buƙata. Ɗaiɗai ya ishi kowane state.
Ana cikin haka ɗin, Hajiya, ana cikin wannan ɗin sai da yake shugaban ƙasa shi Bola Ahmed Tinubu, wanda ya taka wasu muhimman, wato wasu aka ce wanda yake shirin hawan sama in ya taka leda, kaga ana ganin cewa kamar ya fara yin wani abu. Ana cikin haka sai yi ƙoƙari aka kan a ƙara maganar mafi ƙarancin albashi ta ma'aikata, wadda aka rattaba mata hannu, aka mata karatu ta farko, aka shiga ta biyu, wanda yanzu ake ganin za a maida ta, za a buga ta zama yau kenan.
Yau
yau an
aiwatar da ita, ta shiga cikin doka.
To kina ganin wannan ba wani yunkuri ba ne ya yi na ganin cewa duka a lallashin matasa don gani da ƙara daidaita al'amari?
Hajiya, Shugaban ƙasa.
Sannan kuma ban ma gama ba, Hajiya, a haka din ya ce ga shinkafa tirela 20 20 a kowace state domin ya raɗa wannan raɗaɗi.
Hajiya, shinkafa.
To Hajiya, bari in muka dawo insha Allah sai mu ƙara, sai ki in baki dama domin ki. Masu kallon mu, bari mu je mu dawo, mu ba za mu jima ba insha Allah, muna dawowa yanzu. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun zo gaba ta ƙarshe wanda za mu ba da shawarwari mu kuma ƙara bincika mu dubo wannan batuttuka. Da fatan muna tare da ku, kuma muna godiya ƙwarai da gaske da saƙonni da kuke tura mana da shi. Allah bar zumunci tsakanin mu da ku. Duba da cewa yau maudu'in namu tana da fa'ida ƙwarai da gaske, ba za mu samu karanto sakonnin ku ba, amma ta yau in kuka tura mana, insha Allah karim, za mu karanto muku kuma za mu ga shawarwari da kuke ba mu. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya bar zumunci tsakanin mu da ku masu kallon mu. Tashar gidan Kaftan TV Hausa, muna godiya ƙwarai da gaske. Hajiya, barkanmu da dawowa. Wannan rabu, barkanmu da dawowa.
Barka dai.
Ɗazu dai kafin in tafi, mu tafi hutu, Hajiya, Na mun barki da tambaya, to bari mu baki dama domin ki.
Ina magana. Na ɗaya, ni idan ni zan roƙi shugaban ƙasa akan a ƙara mana minimum wage. Idan A'a, rage tsadar rayuwa ya fi mana alheri.
An ƙara ko ai? A dawo da wannan abin nan da ita tumɓuke ta a cikin 'yan daƙiƙun lokuta. Ita ce Maganar subsidy.
Yauwa, ya fi mana. shine magana Maganar subsidy shine, domin yanzu a yi lissafi, muna minimum wage 30,000, muna sayan buhun shinkafa 10,000, 18,000, ko an kawo mu minimum wage 70,000, sannan buhun shinkafa dubu saba'in da biyar.
90 ma. 90 ma mai kyau.
To don haka mu in za mu roƙi alfarman mai girma shugaban ƙasa ya taimaka, wannan 40,000 da ya ƙara ɗin a cire a saka a subsidy.
Wannan kuɗin da aka sa a wannan ministry mara amfani, humanitarian ministry, a ɗauki kuɗin a ƙara. Domin abun da ake ce wai an ɗauki mutane 100 a kowane ana ba su tallafi, ba wanda ya gani.
Ana ba da tallafi da sauransu.
Shine gaskiyar magana. Ba wanda ya gani, ba wanda ya ji. Ni har yanzu ni 'yar Najeriya ce, a cikin Najeriya na rayu, ina yi makaranta primary, secondary. Don haka around me, daga waɗanda na yi primary da su, da waɗanda na yi secondary da su, da waɗanda na yi
Jami'a.
jami'a da su, a kewaye na za a samu at least mutum 1,000. A cikin mutum 1,000 nan ba wanda yau a platform ya yi posting cewa wani nawa ya samu wannan tallafin. Tunda duka yanzu akwai platform na primary, na secondary, na university, duka akwai.
Sosai.
So ba har yanzu ban ga wanda ya yi posting ya ce a tallafin nan da aka bayar na humanitarian ministry wani nawa ya samu ba. Don haka babu shi. A saka mana a mai. A ce an ɗauki tirelan shinkafa 20, buhu 12,000 kenan, domin kowane tirela na ɗauke da buhu 600. So buhu 12,000, mafi ƙaramin state a Nigeria, a ce Gombe ko Jigawa ko Yobe ko Bayelsa Ko Kogi, aka kai wannan trailer 12, mutum one quarter na state ɗin ba za su samu ba.
ko Kogi.
So a yi tunani da population na Nigeria, muna 230 something population A yanzu.
Million.
So maganan ma buhun shinkafa 12,000 a state ma babu shi. Shugaban ƙasa, IMF ɗin nan bin dokansu ba su kake mallaka ba, mu Najeriya kake mallaka. Wannan kuma da kake biye wa IMF, kana punishing ɗinmu, kana azabtar da mu, bai yi ba. Ka fita harkan IMF, ka zo mu yi negotiating da ku mu 'yan Najeriya, ka yi mana abin da ya kamata mu zauna lafiya. An zaɓe ka, ka zama shugaba, ana son ka ne aka zaɓe ka. To tunda aka zaɓe ka, ka yi wa wanda ya zaɓe ka abu, domin wannan hukunci da aka zartar mana ba mu yi laifin ba. An sa mu cikin ukuba, an sa mu cikin yanayi mai wahala, wanda mutum za ka ga mutum yana tafiya ba ƙarshe. So muna neman sauƙi, amma zanga-zanga ba wai muna goyon bayan zanga-zanga ba domin muna tsoron abin da zai biyo baya. Mu roƙon da muke kawai a kawo mana sauƙin rayuwa.
To Allah Ubangiji ya ba mu sauƙin rayuwa kuma ya amsa mana. Kin dai ji irin kira da Hajiya ta yi, wadda ɗan kira da kakkausar murya, wadda muna fatan wannan saƙo ya isa ga wanda aka yi kira domin a samu mafita. Da dama ana ta cewa shugaban ƙasa ya dawo cikin hayyacinsa da gwamnatinsa da makararrabansa domin su zo a zai zama a yi sulhu kafin kaiwa ga wannan rana da matasa suka riga da suka sha alwashi. Shi kuma ya ce a yi wa Allah, a yi wa Annabi, a mai da kuban, a mai da wukan cikin kube, saboda me? A ƙara bashi wasu lokuta domin ya ƙara ci gaba da aiwatar da ayyukan alkhairi wanda ya sa a gaba yake da uzurin yi. Sai kuma talakawa da dama suka ce ai an daɗe da yi masa uzuri, sabida me? Sabida tun sadda ya hau ya fara wato gasa ma 'yan ƙasa aya a hannu, wadda shi kuma a nashi manufar ba haka ba ne. Manufar shine a samu ingantaccen rayuwa. Wani irin shawara zaki ba wa musamman iyaye mata da suke zaune cikin gida, wadda abincin idan mai gida ya je karɓo salari da sauransu su suke fama da wahalhalu, ya kai ga cewa wasu ma suna amfani da dusa, ana yin tuwo da ita, ana yin dambu da ita, dusar da ake matsewa ta awara a ce ana ba ma dabbobi, shi koma ake yin abinci da mata suke dafa suke ba ma 'ya'yansu. Wani irin shawarwari za a bayar domin guje ma afkuwan ire-iren wannan abu nan gaba?
To, ga iyaye mata dai shawara da zan ƙara ba su, wahalhalun dukkanmu suke ƙarewa.
Sosai kuwa.
Duk juyin da za a yi aje a dawo, uwa a kanta wahalar zai dawo kuma ya ƙara ƙarewa. To don haka kafin wahalar ta zo, ya kamata ita uwa ta zama ta gari, ta zama jajirtacciya a gidanta, ta kuma zama mai haƙuri da hangen nesa. To in ta kasance haka, to za a iya samun sauƙi kafin matsala ta afku. A wannan yanayi da ake ciki, matasa sun fusata, kuma sun fusata ne Bisa gaskiyansu, saboda a gaskiya duk da muna 'yan APC mun san ana karɓan kebura, amma ba abin da za mu ce ma jama'a sai dai mu ce su ƙara haƙuri, don Allah su ƙara haƙuri.
Ana karɓan kebura. Gaskiya.
Shi kuma shugaban ƙasa ya yi ƙoƙari, ba palliatives muke buƙata ba.
An wuce wannan magana.
Ba mu buƙatar palliatives, ba bara muke ba, ba bara muka fito yi ba. Ƙasanmu ce, muna da 'yanci da iko, arzikin duka namu ne gaba ɗaya. ‘Ya'yanmu, ƙannenmu, mazajenmu duk suna cikin wani yanayi, iyayenmu tsaffi duk suna cikin yanayi, kuma saboda dalilin wannan gwamnati da ake ciki. To ba palliatives muke nema ba, a ba mu abin yi, a kuma sauƙaƙa rayuwai yadda talaka zai ji sauƙi, kowa ya samu sarari. Shine abin da muke buƙata.
Hajiya, duba da cewa da sauran ɗan lokaci, bari mu ƙara baki dama. Kamar da muka yi bayani akan mata, mu muke da zaɓe yadda muka wadda kowa ya tabbatar da haka. Sannan wa'annan yara matasa duk mu muka haife su. Shin ta yaya ya kamata iyaye su hankalta? Don kin yi magana ta ilimi, wadda a yanzu abin da za a ci wani bai da shi, ta yaya za a yi ɗansa ya je ya yi karatu? Wani ma in ya tafi yana karatun da dama, yanzu an yi hutu, wasu wuraren hutun ya rage ɗan ƙanƙani a idayi, amma ina gaya miki akwai yaran da ba su rubuta jarabawa ba, akwai karatun ma ba su tafi ba, sannan suna zaune a cikin gidan babu abin da za a ba su. Ta ina ya kamata mu iyaye mata mu hankalta idan zaɓe ta zo, mu san me muke yi?
Ai wannan azaba da muke ciki, kamar ana azabta mu ne domin idan zaɓe ya zo a sake ba mu taliya mu sake layi.
Zai yiwu kuwa?
Zai yiwu.
A baka taliya ka karɓa bayan taliyar bata haifar maka da ɗa mai ido ba?
Ai barin gaya miki, ni na yi movement na zaɓe and na ga situation whereby matan suna faɗa gwanda ma wanda ya ba mu akan a zo a gaya mana mu yi zaɓe.
In sun tafi ba su ƙara ganin su.
Eh, in sun tafi ba za mu ƙara ganin su ba. So wanda ya ba mu mu je mu yi zaɓe.
Gara su karɓi kaɗan ɗin sai su yi kawai su wuce wurin. Shine ɗan ƙaramin ribar da za su samu.
Eh, shine abin da za su ci. To amma ba su san cewa mai yawan na zuwa baya.
Sosai.
Me mai yawa yanzu halin da muke ciki.
Ƙwarai.
Halin da muke ciki. Kuma kin ga zaɓen da aka yi last, an yi zaɓe cikin bakar wahala, canjin kuɗi da aka yi. Kana neman inda za ka samu kuɗin ma ka sai abincin babu.
Babu. To sai ga taliya ta zo.
Sai ga taliya, ga 1,000, wasu ma dola aka ba su. Da babu naira a wani wasu wurare da dala aka biya mutane suka yi zaɓe. Kwata-kwata wato abin da muke buƙata ilimi. Rashin ilimi. Kuma wannan talauci da aka ɗaura mana zai hana mu ilimi. Domin malaman makarantar nawa ne albashinsu? Malamin makarantar ma bai samu abinci ba. Iyayen yaro ba su ci abinci ba. To waye zai ta ina yaro zai samu ilimi?
To Hajiya, in ya ma samu abinci ai bai samu kuɗin mota zuwa wurin makarantar ba.
A ce ma makarantar na bayan gidansu ne.
To.
Bai samu a yunwa me zai karanta?
Gaskiya kam.
A yunwa me zai yi?
Gaskiya kam.
Ga yunwa, ga rashi,
Ga sanyi, ga irin weza da ake ciki.
ga Talauci, talauci hajiya, talauci, bakin talauci. Idan har ana so mana alheri, dole a sassauta mana. Domin in ba sassauci, duk yanda ka yi ilimin nan ba zai samu ba. Ilimi bai tafiya da talauci.
Sai da natsuwa.
Sai da natsuwa. To ga yunwa, gari ya waye, yaro da uwa da uba duk an fita ana nema.
Yunwa kuma tada hankali take.
Ni fa na ga gidan da idan gari ya waye sai su fita su tafi gidan da ake dafa abincin, uwar tana wanke-wanke, yaran na shara, uban ma yana wani wuri, su samu su ci abincin rana su dawo gida. Kanzon da aka yi na abincin ranar shi za su zo su ci da daddare saboda talauci.
Wasu ma aka ce wannan ganyayyaki ma wadda ba a san ma ana ci ba.
Shi ake ta ci yanzu.
Ake ta ci da yanzu, wanda ma suke tohowa kawai ana zuwa har farautan ganye ake yi a
Dus.
Ga sunan su
cikin gona.
Su tafasa, su yaɗiya yanzu duk sun zama manyan abinci wanda da kuma sai dai mutum ya ci kila don ra'ayi ko don tun da ganye ne.
tafasa da yara ba su san duka gashi nan duk ana Ko kuma dabbobi.
A duk cikin wannan irin hayaniya ɗin da ake ta fama da shi, ba a ji motsin ita uwar gidan shugaban ƙasa ta ce komai ba a matsayinta na uwa.
Eh to
Shin ya kuke kallon irin wannan lamari?
Eh to amma kuma menene pet project ɗinta? Ai za mu duba wannan. Is it part yana cikin pet project ɗinta? Ai za ta yi concentrating ne akan pet project ɗinta.
So maybe wannan abun da muke faɗa baya cikin pet project ɗinta. So za ta yi concentrating ta ga ta yi pet project ɗinta ya zama successful. Ai wannan zuwa ya same mu. Kuma mu a arewa wannan underlying element ne, ciwo ne da yake kwance. Yanzu talauci ne ya zo abun ya ƙaru, amma dama yana kwance. Muna kuma dama neman yadda za mu yi a samu wannan sassauci, yara su samu ilimi. Kuma rashin ilimin shi yake sa duk abin da za a yi ba zai succeeding ba, saboda mutumin da bai da ilimi ba zai gane yanda zai tafiyar da rayuwar shi ma sakonta har ya taimaki wani.
Duba da cewa Honorable ɗazun ta yi maganan tsaffi da suke cikin gida, abinda isa muka shigo da ita uwar gidan shugaban ƙasa kenan, wadda ita da ta hau da suka hau karin karamar mulki ta fi ba da haɗin kai sosai matsaffi, ta an tattaimaka musu, an babba da gudunmuwa. Shin wannan gudunmuwa har yanzu ya ci gaba da ɗorewa da kaiwa ga waɗannan tsaffi kuwa?
To, tun da mace ce, kuma ni a kullum ina appreciating mace, domin ita mace idan ta ɗauki abu, kamar kuma ita gaskiya matan shugaban ƙasa ba, in kika duba yanayinta, ita ba mai ƙyalƙyal ba ce, kuma ita mutum ce wanda idan ta sa abu a gabanta, ni ban taɓa zuwa kusa da ita ba fa, abun da nake noticing, in ta sa abu a gabanta tun tana senator sai ta kai ƙarshe. So don haka in ta fara za ta ci gaba. A yanda na ganta tun tana senator, za ki ga duk abubuwan
da wannan kyakkyawan zato din.
Yes, ina mata wannan kyakkyawan zato.
Duba da cewa lokaci da aka ɗiban ma wannan shiri ya riga da ya kawo jiki, a Honorable, a gurguje wani irin shawara za ki bayar, ki kira cikin ɗan daƙiƙun mintuna?
To, sai dai mu ce gwamnati ta yi ƙoƙari don Allah ta kawo mafita ga wannan solution ɗin kamin a kai ga samun ɓacin rana. Su kuma matasa su yi haƙuri, su aje ƙudurinsu, su ga abin da gwamnati za ta yi sannan.
To Hajiya, sai gare ki.
Ni kuma abin da nake roƙo shine ina neman civil society groups su haɗa kai, su zama in control of wannan protest ɗin, so that in ma protest ɗin in ma an yi ya zama successful, kuma ya zama bacin da za a samu ya zama mafi kankanta kar In ma ta kama kenan.
In ma ta kama.
Amma civil society groups ɗin da muke da su daban-daban, ƙungiyoyin nan duk su fito su zama in control.
ƙungiyoyi
Mu ɗauki darasi akan
abin da ya faru a wasu ƙasashen.
A'a, na Abba Gida Gida.
Nan Kano.
Na Kano an yi shi successful, ba wanda ya kuka.
To Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, ƙasar mu ce ta gado, ba mu da wata ƙasa da ta wuce wato wannan ƙasa ta Najeriya da Allah kuma ya yi mu a cikin ta, ya kuma albarkace mu da albarkatu wanda ya kamata ce 'yan ƙasa suna morewa, suna hutawa, amma sai muka samu wasu daban wanda abubuwa suka zo suka ci kurkuɗe. Ya Allah, yadda duk ta ci kurkuɗe ta ɗaɗɗaure, Allah ka warware mana ita, ka kawo mana sauƙin al'amari. Fatar mu shine muna kira ga matasa, ga iyaye, ku ba ma 'ya'yanku shawarwari, ku zaunar da su, ku natsar da su, ku hankaltar da su, saboda mai idan ka rasa ɗanka ka rasa wannan, sai dai ka ce ɗan ɗan uwana ne, wannan 'yar ƙanuwata ce, amma naka ɗin nan ya riga da ya tafi. Saboda haka duk abin da za mu yi, mu yi da hankali, mu yi amfani da tunaninmu kuma, saboda guje ma da na sani da ba a yi haka ɗin ba. Zanga-zanga halattacce ce a demokaradiyya, saboda ai su ma ta demokaradiyya aka zaɓi shugabanni, ba a haramta ta ba, amma fa mu duba ruwa mu kuma duba gari. Allah isa mu dace baki ɗaya. Duka duka iya abin da za mu iya gabatar muku da shi kenan. Muna fatan addu'ar mu shine Allah ya wanzar da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, ya kuma taimaki shugabanninmu, ya ba su basira da hikimomi yadda za su yi domin Najeriya ta zamanto dunkulalliyar ƙasa wadda duk al'ummar ta ke farin ciki kuma suke zaman lafiya. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya mana maganin dukkanin fitintunu. Allahumma amin. Godiya ta musamman ga manyan bakinmu da suka ba mu aron lokuta domin tattauna wannan shiri, da ni kuma da na jagoranci shirin, Nazifa Idris Lanke, tare da taimakawan wato shugaban wannan sashe na Hausa, Malam Umar Gombe, Mr. Suleiman Hassan, wanda ya naɗe mana wannan shiri tare da wato duk jama'ansa.
Muke muku salman fatan alkhairi da fatan za a tarbe mu a wani lokacin insha Allahu. A cigaba da turo mana da saƙonni, muna farin ciki da wannan saƙonnin naku. Mun gode, sai an jima.